Barka ku da kasancewa tare da ni, ina muku fata alheri. Wannan huri da kuke gani hanya ce wadda ke fitowa daga Doso zakkuwa Yamai. Wannan hanya ne da aka ce muku ta dace, ita ce wannan huri. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi, ku gyara zama. Ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe kuma muna sharing da liking. Idan farko ne kasance ka wannan shafin Media TV, ka danna mana subscribe, kai liking, kai share. Mun gode biyar da kuke mana a kowane lokaci. Lallai yanzu haka mun kawo muku wani bidiyo wanda ana nan ana gyaran wannan hanya wadda ta dace daga Doso zakkuwa Yamai, hanya mai shigowa cikin babban birnin Yamai, hanyar da ta haɗa cikin metiya jihohin da sun shafi Doso, Agadas, Tawa, Maraɗi da Zandar da sauransu. Wannan hanya ita ta shafi wannan hanyoyi wanda ruwa suka dace.
Yawa, a nan dai muna garin Sorai a nisan kimanin kilomita 15 da birnin Yamai, inda hanya ta katse. Kuma wannan hanya yau kwanaki kimanin 5 kenan da babu shiga babu hita. Idan kuna gani daga can gaba abin da ke nuni cewa kenan motoci ne can suka can jibge suna jiran su samu a samu gyaran hanya. Ga su can daga wancan ɓangare, waɗannan wanda suka fito daga sauran jihohi ne, ko Doso ko Zandar ko Maraɗi da dai sauransu, wanda sun zo kwanaki 5 kenan suna daga wancan ɓangare suna jiran a samu a gyara wannan hanya. Daga nan inda muke kuna ganin inda su wannan masu aiki na kamfanin Satom da aka kawo su ne suke wannan aiki na gyaran wannan hanya. Yanzu kimanin mita 20 da ake gani wannan shine ya cije, kuma ake ƙoƙarin ana nazarin hanyoyin da ta kamata a bi domin a samu a ciwo kan wannan mita 20. Kuma wannan sanin kowa ne, kamfanin Satom an san shi da ƙoƙari a wajen gyaran hanyoyi, wanda kuma shine ake ganin kowa ya zira ido ya gani irin nazarin da su ƙwararru na wannan kamfani za su yi domin wannan kamar mita 20 da ya kasance shine ya saura daga cikin mita wajen 235 da wannan matsala ta shafa ta ruwa. A hali yanzu dai idan kuna diba ga nan baya an zuba ƙasa kamar jangargari inda ga motoci nan suna zauwa, an cika wannan guri wajen tsawon mita 200, wanda kuma a wannan lokaci dai a yanzu wannan wuri motoci suna iya bi, amma babbar matsala ita ce nan ga wannan wuri da yake kimanin mita 20 shine wannan matsalar. To shine ake nan ana ta tunani nan dai da farko an ka kwantina, idan kuna gani nan ga kwantina ne wanda an ka kawo da za a ɗora a yi ƙoƙarin a ɗora. To wasu suna nan suna ta ba da shawarwari iri-iri ta yadda za a samu a ciwo kan wannan matsala, wadda muddin ba a ciwo kanta ba to babu zancen shigar da kayayyaki a Yamai ko kuma fitar da su zuwa sauran jihohi. Yanzu haka wannan wata mota ce suna kawowa manya-manyan duwatsu ana ta jibgewa, kuma manya-manyan duwatsun ana kawo su ne wanda daga bisani dai za a diba a gani menene abin yi, wata shawara za a yanke, wani mataki ne za a ɗauka domin a shayo kan wannan matsala. Ga sunan dai ana ta kawowa, kuma ga ma'aikatan nan suna nan yau da su da kansu kwanansu wajen kenan 5 kimani a wannan wurin, inda suka ce babu wani batun, wato babu barci ko dare ko rana, duka haka suke wannan aiki. Nan dai wani gidan mai ne da yake tsundum a cikin ruwa. Gashi nan ga wata tanka ta ɗaukan mai wadda ta zo ita ma ruwan ya da ita. Ga can inda gada wadda aka yi ta hanyar jirgin ƙasa wadda a halin yanzu ta karye, ta karye ita ma. Da nan mutane suke bi aka samu mafita, da nan ne mutane suke bi da sauran kayayyaki. To ita ma ana bi yau da gobe sai ita ma ta ɓulɓuce. Gashi nan wurin wato ya karye. Kun ga dai yanzu gashi yadda yake motoci suna kawa tsakuwa, manya-manyan duwatsu ana zubawa a wurin. A gani ta yaya za a yi shimfiɗa a ƙasar ruwan, ta yanda idan shimfiɗa ta yi a ɗora kwantina wanda za a jera. To Wasu sun ce sun kawo shawarwari na cewa lalle he an yi shimfiɗa ƙasan sannan a samu ɗora wannan kwantina, kuma kwantina ɗaya ba kwantina ɗaya ba ne, a samu kwantina uku huɗu domin a samu a jera su idan ana son motoci su fara biyar wannan wuri. Ya zuwa yanzu dai lamurra dai ga sunan daga wancan ɓangare dai ga sunan. Idan muka juya nan sannan a hankali za mu juya ɓangaren fitowa daga Yamai. Wannan shine ɓangaren motoci da suke fitowa daga Yamai, su kuma ga sunan a inda mutane su ma sun yi cirko-cirko. Wasu daga nan sun tsaya, daga can kowa yana hangen kowa, amma babu halin a ƙetaro a taho, babu halin abi domin ruwa yana nan yana ta kwarara. Kuma ruwan a halin yanzu kamar yadda aka gani ruwan da ƙarfi ne yake zauwa, ruwan da ƙarfi ne yake zauwa. Haka ne. Yanzu kila in tattaka in bi ga ma'aikata na a gabana na kamfanin Satom, in tattaka in kai ga sauran jama'a wanda suke wancan ɓangare domin su aji ta bakinsu kan wannan lamari, musamman ma shafe kwanaki da sun kai. Kuma kun gani ma ko da an buɗe hanyar kamar mota guda guda ce za ta rinka ficewa. An tsara kamar yadda mota guda guda.